Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Muna nan tahowa. Ina kira ga 'yan tafiyar mu 'yan Gawuna Garo aƙida su ƙara haƙuri akan haƙuri. Wannan ɗin da suka yi, jiran da suka yi na baya, ba za mu ƙara irin jiran nan gaba ba. Kotu tana nan tana kan aikinta, da mun ƙarasa aikinmu za ku ji mun zama masu faɗa a jihar Kano.
Suka neme mu.
Na je na ci wani.
Da farko sunana Official M Khalil ɗan Ahlus Sunna. An haife ni a garin Kano, na yi primary school ɗina a Sauna Kawaji, na yi secondary school ɗina a Dakata, Government JIS Dakata, daga nan kuma na fara kasuwanci, ban ci gaba da karatu ba.
To ya aka yi ka tsinci kanka a TikTok?
To abin da ya sa na tsinci kaina a TikTok, farko ina kallon yadda ake TikTok yana burge ni. Sai na ga to ai ni ma zan iya bada gudunmawa a TikTok. Sai na sayi waya mai ɗan kyamara haka, sai na fara gwada. Da farko idan na ɗan sa bidiyo na, sai ga mutum 20, 30 sun kalla. Daga baya na ɗora wani bidiyo da aka yi wata bal kwanaki da daɗewa, sai na ga wajen mutum 40,000 sun kalli bidiyon nan. Sai na ga to ai ni ma kenan ina da hanyar da zan bada gudunmawa mai kyau. Kawai sai na tsunduma harkar gadan-gadan. Yanzu idan na ɗora bidiyo zan iya samun mutum 800,000, 700,000, 500,000 sun kalla.
Kamar me da me da me kake wallafawa a shafinka na TikTok?
Yauwa, ina wallafa abubuwa da yawa. Farko ina wallafa ɓangaren harkar siyasa, sannan kuma irin abun harkar addini haka shi ma ina ɗan wallafa. Kamar ina ɗan yin haka hawa ɗan waƙoƙi duka ina yi.
Duk ranar da ka ji ɗan bid'a yana yaban ka, to wallahi ka ji a ranka ma shirme kake. Wallahi shirme kake. Dan idan kana karantar da sunna da gaske, wallahi ɗan bid'a ba zai taɓa yaban ka ba, kullum sai ya zage ka. Saboda nan bid'ar ita ce abincinsa. In ya bai zage ka ba, wallahi kai sai ya zage ka ma, dole sai ya zage ka.
Wane abu ne wanda ka wallafa wanda har yau in ka tuna, in ka kalle shi kake jin daɗi?
To, abin da na wallafa har yanzu in na kalle shi nake jin daɗi. Akwai wani bidiyo da na yi wanda nake cewa daga yau na bar ɗariƙar Tijjaniya na koma Izala. Wani bidiyon na kalle shi ina jin daɗi don ya samu followers sosai, na samu followers sosai a bidiyon nan, sannan kuma na samu liking wajen 20,000.
Wane irin comment ka fi samu idan ka saka bidiyon ka a TikTok?
Eh, gaskiya ina samun comment na fatan alkhairi da yawa, sannan kuma ina samun comment na zagi. Ka san ba za a rasa masu kushe ba da a da. To amma ni idan mutum ya min comment na zagi, gaskiya bana sauraron shi. Ko da zan duba comment ɗin kowa na ga na zagi bana kula.
Da za a baka dama, me za ka gyara a shafin TikTok?
Da za a bani dama, abin da zan gyara a shafin TikTok, zage-zage da cin mutuncin juna shi zan gyara. Saboda bana jin daɗi daga ana zagin wannan, ana zagin wannan, ana cin mutuncin wannan, bana jin daɗin wannan abu. Baya min daɗi kwata-kwata. Inda zan samu dama koya ne zan gyara wannan ɓarakar.
Wane abu ne wanda ka taɓa wallafa wanda har yau in ka tuna kake jin ba daɗi na wannan abun?
Eh, gaskiya akwai wani da taɓa wani bad comment ne lokacin ban waye a TikTok ba. Sai na kafe biyu na ɗinsa comment ɗin, sai nake zagin shi lokacin kafin na waye. Abin gaskiya na tuna bana jin daɗi, sakamakon bana jin daɗi gaskiya in na tuna abin, sakamakon abin an kalle shi da yawa. To sai na ga daga baya bai kamata in bar wannan abin ba, kawai sai na goge bidiyon ma daga kan shafi na saboda ban ji daɗin abin da ya faru ba.
Wane irin nasarori ka samu a TikTok?
To, na samu nasarori da yawa. Haka kawai sai a kira na min kyauta. Haka kawai sai a kira na ce an zo daga wani garin a zo a gani. Dan kwanaki kwanan nan ma wani bawan Allah ya kira ni ce min dan Allah kawai burin shi so yake mu haɗu. Muna haɗuwa muka gaggaisa muka caccafke, ya ce min ya nake, nace lafiya ƙalau, da zai tafi ya ban kyauta, kyauta mai mugun yawa. Kuma na ji daɗin ta sosai. Ka san ita kyauta ko da ba ta da yawa, wadda ya baka za ka kalla sai ka ji daɗi a cikin zuciyarka. To na ji daɗin wannan kyauta sosai yanda ya kamata.
Wane irin ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubale kala-kala, na fuskanci ƙalubale, har yanzu ma ina kan fuskanta. Dan zan iya yin posting a mugun zagi, ina jin baƙin cikin zagin nan, amma dai bana rama.
Ka ce kana wallafa abubuwan siyasa.
Haka ne.
Kamar me da me da me kake wallafawa, na tallata ɗan takara kake ko kuma faɗakar da jama'a kake?
To, ni ɗan APC ne. Ɗan tafiyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, gwamnan gwamnoni, gwamnan da ba taɓa yin irin shi ba kaf faɗin Najeriya. Ni ɗan APC ne kuma ɗan Gawuna is coming. Yawwa.
Kuna ta cewa Gawuna is coming ɗin nan.
Haka ne.
Gashi kuma har yanzu dai ba alamun shi.
To bari in gaya maka abin da Bahaushe ya ce, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Muna nan tahowa. Ina kira ga 'yan tafiyar mu 'yan Gawuna Garo aƙida Su ƙara haƙuri akan haƙuri. Wannan ɗin da suka yi, jiran da suka yi na baya, ba za mu ƙara irin jiran nan gaba ba. Kotu tana nan tana kan aikinta, da mun ƙarasa aikinmu za ku ji mun zama masu faɗa a jihar Kano. Su kuma daman wa'yancan mun ba su lokaci ne kawai gaskiya ta ƙarasa bayyana. In gaskiya ta bayyana, za su ɗeba kayansu su ba mu garinmu, su koma gefe su kalle mu aikin da za mu.
A ƙarshe, wane saƙo kake ga masoyanka?
To, masoyana, ina son ku. Dan Allah dan Annabi, duk da ya zage ni, kar ku zage shi, ku ƙyale shi. Saboda wata rana masoyi yana iya zama maƙiyi, maƙiyi yana iya zama masoyi. Saboda haka mu ɗau duniya a sannu, duniya ba komai ba ce. Kwata-kwata shekara nawa muke? 60, 70 ne za ga mutum ya mutu. Ka yi daɗewa duniya kai 80, kai 80 ma daɗin gishiri da magi ma sai ya fita daga bakin ka, je kana marmarin ka mutu. To kaga duniya nan ba komai bace. Saboda haka mu yi siyasa ba da gaba ba. Ina kira ga 'yan Kwankwasiya, dan 'yan Kwankwasiya wasu daga cikinsu mafi yawa suna ɗaukar siyasa da gaba. Yawa, siyasa ba da gaba ba. Dan ka fito ka tallata ɗan takararka, to bai kamata a fito a zage ka ba. Kai ma kana ɗan takara ai, fito ka tallata naka. Mutane ne za su yi alƙalanci.